Sangartacciya kashi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Roba ke ta makale ka faɗa. Ni dai yaya ba wani jan aji, dama fa wanka zan shiga lokacin da ka zo, ta faɗa cike da shagwaba. Ba ƙaramin burge su take ba. Yana son shagwabata, maganar ta uwa uba kyawun fuskar ta. Kwaɓe fuskar sa shi ma cikin kwaikwayon muryar ta ce, "I'm sorry, Prince Nisha." Dariya ta kyalkyale da shi tana kallon sa, shi ma dariya yake yi. Ledoji ya ciro a ƙasan seat ɗin motarsa, ya ciro robobin ice cream. Ya kanne mata ido. Yau ice cream za mu sha. A cikin gida kam shiru shiru, suna zaune a falo suna jiran su ji ihun Nisha. Ba ita ba dalilin taushi kamar ya kashe zai. Ta cika ta kumbura. Umma, na faɗa miki ba abin da macijin nan zai yi. Kila ma ba maciji ba ne ba wallahi, kin san halin shirman Rashida sarai. Kila ma igiya ce, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Umma cikin fushi ta ce, ki kwantar da hankalinki, wallahi inda yana numfashi sai kin mallaki yaron nan, ko da kissa ko da magani. Idan kissa bai ba, za mu haɗa da magani. Murmushi mami ta ce, wallahi na rasa me yasa wannan aljanin yarinya take nasara akan mu, amma za mu kawo ƙarshen komai. Ummi da ke gefe da tunda suka fara magana bata ce komai ba ta ce, ai ku ne mami kun ƙi yin komi. Mami, ki yi wa malamin da kika sa yi wa Anta Hadiza magani ya raba su da Abba ya mance da su. Shi zaki nema kawai, tunda ya mance da yar uwarsa. Kin ga yana neman ta? Kin ga yana neman ta ne? Ai ga su ma ai asirin da Yarima zai mance Nisha. Idan birnewa za mu yi, mu birne a wajen tanki inda muka binne na Anta Hadiza kanwar Abba. Murmushi mami ta ce, kin kawo shawara. Ai na shafa da wancan zancen kwata-kwata. Yanzu mu yi amfani da kisa da makirci mu gani tukunna. Idan bai yi ba, haɗa kuɗi za mu ci uban yar iska. Ba ita sangartacciya ba ta Abba ba. Mami ta murmushi. Hawa ya wanke fuskar Rashida da ke makale tana jin abin da suke cewa. Ba ƙaramin tausayin Nisha ba ne ya ƙara kama ta ba. Tabbas biri yayi kama da mutum. Ashe dalilin da yasa Hajiya Hadiza ta rabu da Alhaji kenan, suka daina zumunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai Rashida ke nanatawa, dole ta san yadda za a yi, dole ta san yadda za ta karya abin. To ta yaya? To su kam a can ice cream ɗin su kawai suke sha cikin nishaɗi. Ya amshe robar ya ɗibo ya kai bakinta. Daidai na aka buɗe motar a fusace. Haidar ne ke huci tunda ta shiga motar yake kallon ta ta window. Ya gani za ta fito da wuri ko a'a. Ya kai mata ice cream ɗin baki tana dariya. Haidar ya ce, wane ne iskanci ne wannan haka? Abin da ke kawo ka kenan gidan nan dama ka koya kanwata rashin kunya ko? To baka isa ba, kada in sake ganin kafarka a gidan nan. Sakin baki ne shi tana kallon ikon Allah har ya gama magana. Ya Haidar, me ya haka fi sabilillah, me ya yari mai maka? Ka zo haka kawai muna hirar mu zaka ce kada ya sake zuwa, to wallahi sai ya zo. Ta turo baki gaba. A zuciya Haidar ya daga hannu zai mare ta, da sauri Yarima ya riƙe sai ce, mafi girman kuskuren da zaka yi a rayuwa kenan, ka taɓa wannan kyakkyawar fuskar ta Nisha. Kai asuwa da zaka shiga sabgata da kanwata, dama kai ne kake sa ke sa ta yi wa mutane rashin kunya ko? Dariya Nishi ce ta kalli Yarima ta kashe masa ido. Sorry my yaya. Sorry my yaya, ƙyale ya Haidar haka yake, masifaffe ne. Aiko a zuciya Haidar ya finciko Nishi ya nuna Yarima da yatsa. Kada ka sake zuwa gidan nan, na faɗa maka, idan ba haka ba duk abin da na maka kai ka siya. Ya fincike ta tana ihu ya cikin gida da ita. Ba ƙaramin ɓacin rai Yarima ya tsinci kansa ba, dole ne ya mallaki Nisha ko da zai rasa ransa. Idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir, duk halin da yake ciki dole momi ta san labarin Nisha. Ya san za ta ba sa goyon baya. Afsace ya ja motarsa ya bar gidan. Ni ke rashin kunya gaba wannan ɗan iskan ko? Ya matse hannuwanta ya sharara mata mari, ta saki gigitaccen ƙara tana ihu. Allah ya isa dukan da kamun. Ya kawo bakinta duka cikin rashin sa'a bakin ta bashi tana faman kuka tana faɗin, wallahi sai na haɗa ka da Abba mugu kawai. Ya ɗaga hannu zai kai mata duka, mami ta riƙe sa. Kai haƙuri Aliyu, in dai wannan yaron ne ya riga da ya hure wa Aisha kunne. Duk abin da ta ga dama yanzu shi take yi. Na so faɗa Alhaji amma saboda na san halinsa yadda yake son Nisha ba zai yadda ba, gara kai ka faɗa mishi. Ai ko kalamin mami suka ƙara harzuka Haidar ya ce, zan kira shi in sanar da shi komai. Kuka ne ya ƙara tasowa Nisha jin sharrin da ake shirin yi mata, ta ce, wallahi sai na faɗa Abba duk abin da ake min. Ta ruga da gudu ta shiga ɗaki ta banko ƙofa ta faɗa kan gado ta fashe da kukan takaici. Ga wani haushin Haidar da ya ɗarsa a cikin zuciyarta. A fusace ya ciro waya daga aljihunsa yana tsaye ya danna kiran Abba. A speaker ya sa kowa ya tsiddan jin me zai faru. Daga can ɓangaren Abba ya ɗauka da sallamarsa suka gaisa da ya Haidar ba tare da ɓata lokaci ba. Ya Haidar ya fara magana. Abba, dama na kira ka in sanar da kai abin da yake faruwa ne game da Nisha. Gaban Abba sai da ya faɗi take zuciyarsa ta fara rawa. Allah ya sa dai ba wani abin ne ya samu Nisha ba. Abba, Nisha ba za ta taɓa canja ba daga halinta ba. Abba, yanzu ta kai Nisha tana yi min rashin kunya a gaban yaron nan Yarima da ke zuwa wajenta. To Abba, saboda kada in ɗauki mataki ne yasa na kira ka in faɗa maka. Yi haƙuri Aliyu, girma ne ya kama ka, dole ne ka ci gaba da haƙuri. Bana so a ce ka ɗauki mataki mai tsauri. Nisha yarinya ce, ka fi kowa sanin halinta. Ka yi haƙuri, zan ɗauki mataki. Ba haka ya da so ba, ya kashe wayar. Ya waigo ya kalli Umma ya ce, Na faɗa Abba, amma na san ba wani mataki zai ɗauka ba, saboda ya riga da ya gama shagwabata. Farar da ido Ummi ta ce, ai Nisha ta yi nisa ya Haidar, sai dai addu'a kawai Allah ya shirye ta. Yana shiga gida falon umman sai ya nufa da sauri a fusace. Tana zaune da Afnan da Ilham a gefenta, kannan Yarima yan biyu mata kenan. Kallo ta bi shi da shi na mamakin ganin sa a wannan yanayi. Mami, gaskiya ba zan taɓa ɗaukar cin kashin da ake wa Nisha ba a gidansu. Cike da mamaki ta ce, waye kuma Nisha? Take Yarima ya kwashe labarin komai ya faɗa mominsa haɗuwar su da zuwa yau abin da ya faru. Yanzu yarinyar yar waye? Marainiya ce momi, mahaifiyarta ta rasu, yar gidan Alhaji Muhammad ce da ke Jan Bulo. Miƙewa tsaye momi ta tana kallon sa, shi ma kallon ta yake yi. Yarima, ba na son ka saka kanka a matsala saboda na san yadda kake magana. Duk da rabona da ita shekara 5 kenan. Da sauri Yarima ya kalle ta ya ce, Momi, kin san ta? Momi, don Allah ki wani abu kai. Kwarai da gaske na san ta, yar gidan Alhaji Muhammad ce, yarinyar da marigayya Fatima ta bari. Ai Aisha ya ce a wajena. Ai Aisha ya ce a wajen Hajiya Hadiza Aminiyata. Momi, kina nufin Anta Hadiza makociyarki? Momi? Murmushi Momi ta ce, ƙwarai da gaske Muhammadu, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da Hadiza. Matansa ne suka yi kutun gwila da suka raba su suka shiga tsakaninsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai Yarima yake. Yana zufa hankalinsa ba ƙaramin tashi ba, dole ne ya san yadda zai yi mallaki yarinyar nan domin soyayyarta za ta iya masa illa. Uwa uba tausayinta da yake yi. Shiru yayi yana tunani. Dafa kansa Momi ta ce, ka kwantar da hankalinka, ka ba a sannu, kada ka jefa kanka cikin matsala. Ka san condition ɗin zuciyarka tana da rauni, ka sani, saboda haka kwantar da hankalinka, zan yi magana da Hajiya Hadiza. Wannan kenan. Mami take kaiwa da komowa cikin ɗaki tana sake-sake, tabbas ko Zainab ba ta son yaron nan ba za ta bari Nisha ta ji daɗin rayuwa ba. Dole ne ko ta halin yaya ta raba tsakanin Yarima da Nisha, da ta raba tsakanin Yarima da Nisha za ta sa a sa musu tsanar junansu. Murmushi ta lalubi wayar ta kira ta danna, bayan ya gama ringin daga ɗaya ɓangaren muryar namiji aka yi sallama. Hajiya Habiba, ikon Allah, yau kin waiwaye malam kenan tunda buƙatar ki ta biya kwanaki kika share ni ko? Kai haƙuri ranka daɗe, wallahi yanzu ma wata buƙata ce ta taso, na san babu wanda zai biya mu wannan buƙatar in ba kai ba. Wa iyazu billahi. Yar mijina ce nake so ka farraka tsakaninta da mahaifinta ya ji ya tsane ta, sannan tana da wani saurayi da yake son ta, yake zuwa wajenta, ina so ka gaggawar raba saboda bana so ta yi aure ta ji daɗin rayuwa. Malam ya dariya daga ɓangaren sai ce, Habiba, aikin ki mai sauƙi ne, sunan uban yarinya da ita yarinyar da saurayin zaki ba da. Za a yi miki aiki akan sannan zan baki maganin da za a sa yarinya abincinta. Da ta ce za ta tsari saurayin, shi kuma saurayin za a mantar da shi ita gabaki ɗaya. Sosai mami ta yi farin ciki da ce, gobe zan aiko Ummi da sadakin aikinka. Sai ka bayar, sai ka bata maganin da taho da shi kawai. Nagode malam, Allah ya ƙara girma. Da sallama ta saki dariya a fili ta ce, sai na ga bayan zuri'ar Fatima kamar yadda na ga bayanta. To a ɓangaren Nisha kam kuka sosai take yi a kwance akan gadon saboda abin da ya haida mata lokaci kankani. Sannan su ta tsarsa a cikin zuciyarta. Sannan ta ƙudura a ranta har abada sun daina shiri kuma sai ta rama abin da ya mata. Shi ko Haidar kaiwa da komowa kawai yake a ɗakinsa. Anya matakin da yake ɗauka akan Nisha ta cancanta haka kuwa? Ko ba komai mahaifiyar Nisha bata cancanci a wulaƙanta gudan jininta ba. Tabbas ya babban kuskure, ya san komai zai yi Nisha ba za ta saki jiki da shi ba. Share zufa yadda ya tuna share da makircin da su Umma suka haɗa mishi a baya. Fuskar Nisha ce ta dawo mishi a lokacin take kuka, tausayinta da damar abin da ya aikata ya ɗarsa a cikin zuciyarsa. Zufa kawai ke tsatsafo masa sassan jikinsa. Zaune yake a ƙofar shiga boys quarters ɗin cikin gidan yana saka ido ko zai ga gittawar ta, shiru shiru bai ganta ba. Duk hankalinsa da tunaninsa yana wajenta tun daga jiya zuwa da daddaren yau. Tun daga jiya da daddare zuwa yau. Kamar an ce daga idanuwansa, aiko ya hange ta nufi gadin ɗin gidan. Da sauri ya miƙe bi bayan ta nemi waje ta zauna kenan. Shi kuma ya iso ya tsaya a kanta. Dago kai ta ga waye haka ya tsaya mata a kai. Aiko ta gan shi gabanta sai da ya faɗi amma ta dake. Shi kansa kirjinsa ne ya tsananta bugawa lokacin wanda bai san dalilin hakan ba. Da ƙyar tattaro nutsuwarsa ya ce, Nisha, magana nake so in yi da ke. Kai kamar Allah bai mutum a wajen ba, banza ta yi mishi. Ko ba za ki ce komai ba sai na faɗa miki gaskiya. Abin da yasa kika ga na biyo ki nan shine domin yi miki nasiha akan wannan halin naki da kike yi. Sannan daga taya Haidar, don Allah ka ƙyale ni please, bana son jin komai daga gare ka. In fact ni ko ganin ka ma bana son ya karɓi da ni ka fita hanya ta. Ba ƙaramin tashin hankali ya tsinci kansa a ciki ba. Ba ta son ganin sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nisha miƙewa ta da sauri ta ruga da gudu ya bi ta da kallo, tabbas ya san bai kyauta mata ba. Kuma ya san dole hakan za ta faru. Nisha ta tsane sa irin kallon da take jifan sa da shi, kallo ne irin na tsana. Zuciyarsa ba ƙaramin zafi take masa ba, ya san yayi laifi amma me yasa Nisha za ta yi mishi haka? A iya sanin sa ya san ba ta fushi, ba ta da riko, amma yau gashi da bakinta tana furta masa wannan kalmar. Wannan kenan. Yana kwance a ɗakinsa, kansa yana kallon silin, babu abin da ke masa yawa ido sai kyakkyawar fuskar Nisha.
Tana masa shagwaɓa da murmushinta da yake ƙara wa fuskar ta kyawu. Shi ma murmushin ya shafa kansa, waya sai ya ɗauka ya danno nambanta. Tana zaune a ɗakinta ta ji ringin ɗin wayar, ta san mutane biyu ne ke kiranta yanzu. Idan ba abbanta ba to yaya Yarima ne, ai kuwa tana ɗauka ta ga shi ne. Murmushi kwance a fuskarta ta latsa wayan ta ɗauka. Yaya Yarima shine abu shine tunda ka tafi baka kira ni ba, ka yi fushi da ni ko? Ta faɗa muryarta kamar za ta yi kuka. Murmushi ya ce, "Sorry my princess, ai ban isa in yi fushi da ke ba. Kina raina prince. Duk motsin da zan yi ina tunawa da ke." Daɗi ne ya kama ta nan da nan ta amince da wani ɓacin rai da ya Haidar ya sa mata. Suka shiga hirarsu mai cike da nishaɗi. Shi kansa Yarima ya mance da wani ɓacin rai, ya saki jikinsa yana kashe ta da kalami masu daɗi da nishaɗantarwa. Sosai take jin wani irin daɗi na ratsa sassan jikinta, baƙon al'amari ya ziyarci zuciyarta nan take. Sallama suka yi akan zai zo ya ganta, ta ce sai ya zo. Ummi, ki gaggauta zuwa wajen mutumin nan, na ƙagara ki amso saƙon nan, ki sauri ki dawo. Ummi ta saka jallabiyar ta yi rolling gyale ta fice. Murmushi Momin Yarima ta tana kallon Hajiya Hadiza da abin al'ajabi ya cika ta, lalle za ta so a ce Yarima ya auri Nisha saboda iyayensa mutanen arziki ne kuma yaron kirki ne. Hajiya, na ji bayanin ki akan Yarima da Aishatu kuma na yi farin ciki matuƙa, amma abu ɗaya nake ji. Na san matan ubanta mushrikai ne. Ki faɗa masa na ce ya dage da addu'a da neman zaɓin Allah, babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Sosai Momin Yarima ta ji daɗin shawarar da Hajiya Hadiza ta bata, sun daɗe suna tattaunawa kafin daga bisani suka sallama. A can gidan su Nisha kam Mami ce zaune a ɗaki ita da Umma da Ummi suna tattaunawa. Mami, Malam ya ce ki tabbatar Nisha ta ci abincin da aka saka maganin a ciki, sannan kuma wannan rami zaki saka shi ciki. Abba zai mance da wata Nisha kuma zai tsane ta, zai rinka hantarar ta. Na ukun kuma jika zaki ki watsar a harabar gidan, da zarar Yarima ya zo ya ji ya tsana zuwa gidan kenan gabaki ɗaya. Farin ciki wajen Mami da Umma ba a magana, miƙewa Mami ta ce yanzu zan aiwatar da na waccan ya shegiyar. Ai an gama abinci a cikin flask ɗinta zan saka. Fitowa ta ba kowa cikin kicin ɗin ta buɗe kular da ake zuba Nishi abincinta. Ta zuba ta fice a kicin ɗin. Tana fitowa ta jiyo Nishi tana waya da alamun da Yarima take, tana dariya ta ce sai ya zo. Murmushi Mami ta yi. Da sauri da shi ta fito ta canja abincin flask ɗin ta koma ɗakinta. Mami na shiga ɗaki ta ce ba ni maganin wajen wancan ɗan iska in ji in aiwatar. Dan na shege tana waya da shi yanzu yanzu cewar zai zo. Da sauri Mami ta ɗauki maganin ta samu babban roba a kicin ta zuba ta jujjuya tana yin murmushi. Ta fice daga kicin ɗin ta shiga ɗaki, fitar take da wuya da shi da cikin sanda ta canja ruwan robar da ta barbaɗa garin wani magani da ni kaina ban san me a ciki ba. Kwanan za mu tsaya sai ku biyo mu.